Quran application mai yaren Hausa. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani domin a ciki za ka iya shiga inda za ka zaɓi yaruka wanda a ciki yana ƙunshe da yaren Hausa, wanda za ka iya karanta wasu ɓangarori, za ka iya samun cikakken iya karanta Ƙur'ani da ma'ana da fassarar yaren Hausa. Sannan kuma wannan application ɗin zan nuna ma hanyar da za ka bi idan ma baka taɓa iya karatun Ƙur'ani ba, ka iya koyar karatun Ƙur'ani, ka iya da kanka, ka dinga koyar da kanka da kanka. Ko kuma misali ka iya karatun Ƙur'ani amma akwai guraren da kake kusakurai, zan nuna ma hanyar da zaka bi ka gyara ka iya koyar Ƙur'anin sosai. Sannan wani abu mai muhimmanci, zan nuna ma hanyar da zaka bi ka iya haddar Ƙur'ani ta cikin wannan Ƙur'ani application ɗin. Sannan zan nuna ma muku abubuwa da dama. Kafin mu shiga cikin bidiyon, ina mai tallata muku online class ɗinmu na crypto trading. Duk wanda yake da interest, mun buɗe register yanzu, muna kan promo. Kuɗin registration ɗin ₦50,000 ne, amma muna kan promo yanzu 25K mutum kawai zai biya. Duk wanda yake da interest a kai zai iya min magana a gurin comment section, so zan tuntuɓe shi, ko kuma zan ajiye link na inda zaka danna kawai kai tsaye kai min magana kai in kana so kai register. So kuma kaɗan daga cikin review ɗin, mun samu mutane da yawa wanda suka iya suka koyi crypto da mu, suka iya sanadiyar wannan online class ɗin da suka yi. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon nuna muku yadda wannan Quran application ɗin yake da yadda za ka yi amfani da shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine Quran application ɗin. Da ka shigo cikin web Google Play Store, za ka rubuta Quran Android. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. So zan nuna muku kuma screenshot na yadda za ka yi searching ɗinsa a iPhone, domin sun ɗan bambanta a suna kaɗan, amma duk abin da yake cikin wannan Quran Android ɗin shine iri ɗaya abin da yake cikin na iPhone ɗin. Kuma duka wa'innan abubuwan da na faɗa muku duk shine a ciki. Idan ka shiga, za ka yi downloading ɗin Quran application ɗin. Bayan kai downloading ɗinsa, idan ka zo ka danna open ɗin nan, idan sabo ne kai, zai ce ma kai downloading ɗin purchase, sai ka danna yes. Za ka ga ya kai wajen MB 100 zuwa 80 MB dai kaɗan haka. Da kai downloading ɗin wannan patches ɗin, shikenan, zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, so akwai abubuwan da ya kamata ka sani. Na farko dai, idan muka shigo kamar nan, kun ga Suratul Fatiha ce. Kun ga a nan gurin ga wani alamun duniya nan, wannan abun kun gani, zaka danna kansa. Kana dannawa, idan already ka saita shi, zai koma da Larabci da fassara da Hausa, kamar yadda kake gani, kamar yadda kuke gani a nan. Kuma idan ka zo nan daga ƙasa, za ka iya danna play. Idan kai download ɗin muryar ƙari'i, ya karanta ma wannan ayar ko surar gabaki ɗaya. So yadda za ka yi ka bi ka abin nan, ka san wasu abubuwa. Na farko, idan ka shigo gurin settings, kamar yadda kuke gani a nan, misali abubuwan da ya kamata dai ka sani. Bayan ka san za ka iya mai da shi yaren Hausa, kana so ka san yadda za ka yi ka downloading ɗin muryar wani ƙari'i da zai taimaka ma wajen ka koyi karatun Ƙur'anin nan, ko kuma me ka san ka iya yadda za ka iya karatun Ƙur'anin ko kai haddasa ko da sauransu. So kai tsaye, na farko, kana da hanyoyi guda biyu na samun download ɗin muryar ƙari'i. Farko dai, idan yana haka, misali a haka yake, kun gani a haka baya playing ɗin komai, za ka zo kan nan saman nan sai ka danna. Misali za ka danna kan nan. Idan ka danna kan nan, idan ka danna, misali za ka ga surar da kake. Sannan idan ka zo ƙasan nan, kun ga a nan za ku ga muryar mutum, za ku ga sunayen ƙari'an ga su nan kamar yadda kuke gani. Idan duk ƙari'in da ka zaɓa, kana zaɓarsa kawai kana danna play, in dai kai connecting da internet, zai ma downloading ɗin wannan surar. Misali wa'innan kun ga da kuke gani, iya wa'innan an sa ready to play, so su ne wa'inda already na riga na yi downloading ɗin muryarsu. Wa'innan kuma su ne wa'inda misali ban downloading ɗin muryarsu ba. So idan na zo na zaɓi wannan, so idan kuka gani, idan na zo na danna, kun ga a nan ya nuna min download. So kamar yadda kuke gani, nan da nan in dai kai connecting da internet, in dai internet ɗinka yana da sauri, za ku ga ya ma downloading ɗin muryar wannan ƙari'in wannan suras. Idan iya sura sura kenan za ka bi. Misali a ce kana so ka iya haddar wata sura da ka zaɓa, so kuma sannan ka san muryoyin ƙari'an nan, idan ma baka san muryoyinsu ba, za ka iya bi ta wannan dabarar kai downloading ɗin.
Kowace kamar Suratul Fatiha,
الحمد لله رب العالمين.
Kai downloading ɗin Suratul Fatiha misali, ka ji kowane muryan ƙari'i wanda ya fi kwanta ma a rai, ka fi jin daɗin karatun shi, sai kai downloading ɗinsa complete na surar da kake so ka iya ko ka haddace ko ka koya. To shine. Idan kuma complete ƙari'in nan ya riga ya ma, idan ka dawo nan ka zo ka danna wannan ɗige-ɗige guda uku, ka zo setting, za ka zo can ƙasa, can ƙasa za ka ga gurin da aka sa audio manager. Kun gan shi nan, audio manager, sai ka shiga ciki. So idan ka shigo cikin nan zai baka dama ga baki ɗaya ka iya zaɓar ƙari'in nan duk wanda ka zaɓa a nan. Kun ga kamar wannan, kun ga wannan ƙari'in misali, kun ga Aljuhani ɗin nan, na ɗauko iya Fatiha ne. Idan na danna haka, idan na zo na danna nan download ɗin, kun ga a nan gabaki ɗaya idan na yi selecting zai iya min downloading ɗin Ƙur'ani izifi 60 ɗinsa gabaki ɗaya. Ma'ana duka surorin Ƙur'anin zai zama da muryarsa, ina da complete muryarsa kenan. So haka ne. Idan muka koma dai baya, wannan shine yadda za ka samo muryoyin ƙari'ai ko kai downloading ɗin ƙari'i domin ya zama ana karanta ma Ƙur'anin ko kana saurara ma. Ko da ka iya karatun kana so ka dinga saurara karatun Ƙur'ani za ka iya. So bari mu yi amfani da Suratul Fatiha in nuna muku ɗan tsarukan da suke ciki. Na farko idan ka zo ka danna wannan karatun haka, idan ka danna kamar haka za ku ga zaɓuka ga su nan da yawa sun fito. So idan zaɓukan nan suka fito, kun ga a nan gurin kun ga speed ne, kun gani? Za ku ji in kunna.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Nan gurin da kuke gani speed ne na saurin ƙari'i. Misali idan ka zo za ka yi hadda, za ka iya buƙatar karatun nan ya dinga yi da sauri ko kuma ya dinga yi a gajerance, ma'ana ba da sauri ba. So ya danganta. So ta nan dai za ka ƙara sauri da sauransu. So sai kuma maimaitawa. Misali a maimaita ma aya ko sura. Idan ka aya, aya, aya ko kuma sura. Misali idan ka zo nan, idan muka koma muka danna play haka, za ku kula daga nan gefen ga alamar setting nan. So sai ka zo ka danna wannan setting ɗin. So idan ka zo nan gurin kun ga za ka iya zaɓa ka ce misali kana son Suratul Fatiha misali daga aya ta 1 zuwa ta 7 misali. A ce duka kake so, a'a daga Suratul Fatiha aya ta 1 zuwa ta 3 misali, nan kake so ka saurara. Sai ka zo gashi nan a nan, kun ga a nan gurin play set of verses. Play set of verses abin da yake nufi misali kamar yanzu idan ya ce, idan ya karanta ma aya ta farko ta Fatiha, idan ya karanta ma wannan ayar guda ɗaya, to duk ayar idan ya karanta aya ta farko guda ɗayan nan, so ya maimaita ayar sau biyu ko sau ɗaya. Idan ka zo gurin 00 ɗin nan ka zaɓa, zai ta maimaita iya ayan ne ba adadi. Idan ka kunna wayarka ko nan da shekara 100 ne in dai da caji, zai ta maimaita ma iya wannan ayan ne idan ka zaɓi wannan mai 00 mai alamar kamar sifili ɗin nan. Sannan wannan zaɓi na aya bayan aya kenan. Wannan zaɓi na biyu kuma shine ma'ana wannan kai zaɓin set of verses. Ma'ana wannan na farko yana nufin kamar idan na ce daga aya ta farko zuwa ta uku ya ta maimaita mun ba adadi, unlimited kenan. Idan na dawo na ce 25 so 25 zai maimaita mun daga ayar Suratul Fatiha aya ta farko zuwa ta uku. So idan kuma ka zo zaɓi na biyu shine play each verses, ma'ana kowace sura, kowace aya kai afwan ba sura ba, ya maimaita ma su kaza. Misali zai maimaita ma daga ayar Suratul Fatiha daga aya ta farko zuwa ta uku, so misali 25. To kuma kowace aya idan ya zo ya karanta ya maimaita ma, idan ka zaɓa so biyar, idan ka zaɓa so shida, so duk adadin da kake so. In ka gama zaɓa sai ka zo nan gurin speed. Za ka iya rage speed ɗin ko ka ƙara, gashi nan kamar yadda na nuna muku a can gurin. Idan ka saita komai da sauri kake so ya ma ko kuma a standard ne, ma'ana shi ba sauri ba shi ba abin nan ba, yadda ƙari'in yake shine lamba 1 ɗin nan. Idan duk ka gama zaɓa komai da komai, Ka tabbatar ya ma, kawai sai ka zo ka danna apply ɗin nan. Idan ka danna apply zai dinga ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To idan yana ma karatun za ka ga yana ma ne yana maimaitawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To kun gani yana ta maimaita bismillah, na zaɓa sai ya maimaita bismillah sau biyar sannan ya tafi aya ta gaba, haka haka haka. So ta wannan hanyar za ka iya bi ka iya koyar karatun Ƙur'ani, sannan me ka iya, in ma baka iya ba ko ka iya wani gurin ka ya ɗan shige ma duhu ba ka manta, to ta wannan zai taimaka ma ka koya, ka sake koya da kanka. Sannan kuma ta wannan hanyar idan ma hadda Ƙur'ani kake so kai, zai iya taimaka ma ka iya hadda Ƙur'ani a sauƙaƙe. So mu dawo ɓangaren yaren Hausa kuma. Idan ka zo nan gurin, kun ga idan ka danna nan zai koma yaren Hausa. So idan ka zo ka shiga nan setting, za ka zo gurin da aka sa translation. Kun gani ga gurin nan. So idan ka shigo gurin translation ɗin nan za ka ga yaruka daban-daban. Ka gane? Za ka ga yaruka daban-daban. Kun ga wanda ni na downloading na Hausa ne, wanda aka sa Hausa translation. So duk yaren da kake so za ka iya downloading, kana dannawa zai ma downloading shikenan. Idan ka zo kana karatu, kana danna alamar nan gurin, alamar wannan translate ko duniyar nan, zai koma ya dinga ma da Larabci da Hausa. To wannan shine yadda za ka yi ka iya hadda ko ka iya karatu da Hausa da sauransu. Wannan shine, kar ku manta da liking da sharing ɗin bidiyon nan da subscribe da join ɗin class ɗina idan kuna da interest na crypto trading. Na gode, naku Abba Tech, sai mu haɗu a bidiyon.